Ni na sha maganin sanyi, har yanzu ban ji na warke ba, bayan an gaya mun cewar istimna'i in ka sha maganin sanyi za ka samu sauƙi. To, ɗan uwa da ya wannan tambaya ya tura saƙo cewar ya sha maganin sanyi, yana ta sha, fitsarinsa har warin tafarnuwa yake ko da yaushe in yi fitsari, amma shi har yanzu bai ji alamu na sauƙi ba. To, abinda nake so ka gane, masturbation, ma'ana wasa da al'aura namiji ko wasa da al'aurarki a matsayinki na mace, abu ne mai matuƙar illa. Muna ta faɗa yana da illoli daban-daban. Illolinsa kwa shine, babbar illar da zai haifa maka kai ɗa namiji, zai sa maka mataccen mani a mararka. Mataccen manin nan a mara zai sa maka kasala a jikinka, zai sa maka yawan mutuwar jiki, zai sa maka ƙaiƙayin matse-matsi da fitar da farin ruwa da yawan ciwon kai da yawan ciwon ido, sannan da zafin jiki. Kaga duk wannan aikata istimna'i zai jawo wa ɗan adam wannan. Sanyi yana da fanninsa daban, ma'ana matsalolinsa suna kamanceceniya da matsaloli na istimna'i, amma babban matsalar da istimna'i ke haifawa ga lafiyar ɗan adam, ya zama lokacin da ka yi wasa da al'aurarka za ka yi biyan buƙata, dole akwai mataccen mani da yake taruwa a mararka. Lokacin da ka yi releasing wannan maniyin kan makale a mararka. To, don neman ƙarin bayani ko tambaya, 08067989338.